Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da warhaka masu kallon mu. A yau in Allah ya yarda za mu koya muku yadda za ku yanka six pieces A-line gown. Wannan six pieces ɗin da za mu yanka, za mu yi amfani da princess breast cut, ba shoulder dart ba. Akwai shoulder dart shi ma za mu zo mu yi, amma wannan za mu yi shi princess breast cut ne. So kamar yadda kuke gani, na riga na yanka tsayin rigan, na ninka biyu, na ƙara inci 2 na kalmasa kenan, kalmasan ƙasa da kuma incin da zai fita a sama. So na ɗaura gaban a saman na bayan, na bar wurin zip inci 1 ko 1.5, duk za ku iya bari. To kamar yadda muka koya muku yadda ake yanka princess breast cut a wancan lokacin, so shi ma haka saman nan haka za ku yi. Bust ɗinta 37 ne, sai under bust ɗinta shi kuma a 34, sai shoulder to bust ɗinta 10 ne, sannan sai half length ɗinta ko kuma ce shoulder to under bust shi kuma za mu sa mata 14. To farko dai kamar yadda muka saba, za mu auna faɗin kafaɗanta. In an raba biyu kenan tunda a ninke ne, sai mu ƙara rabin inci, sai mu zo nan mu auna 4. Yawwa, kamar yadda muka yi wancan. To yanzu za mu auna shoulder to bust, za mu sa 10 and half. Bust ɗinta daga shoulder to bust shine 14, so za mu sa 14 and half tun da rabi zai fita. Sai mu amfani da rula mu zana layuka haka kamar yadda kuke kallo. To a wurin bust, layin bust zan sa 4 and half. A wurin layin under bust zan sa 4, sai in connecting ɗinsu haka kamar yadda muke yi kenan in za a yanka princess cut. To kun ga na gama da nan saman kenan. To sai tsayin a ƙasan, faɗin ƙasan ta tsakiya shi ma ba standard ba ne nan, za ka iya sa da yadda kake so, 9 ko 10 ko 8, ya danganta da yadda faɗin kake son ya zama faɗin ƙasan da kuma girman mai kayan. To sai ka yi amfani da dogon rula, sai ka zana shape ɗin kamar haka, kamar yadda muka yi six pieces blouse. To shi wannan kawai dogon riga ne, bambancin su yankan su da wancan kenan. Wancan guntun riga, wannan dogo. To kamar yadda kuke gani, na gama fitar da shape ɗin tsakiyan kenan. Sai gurin bayan gurin shape ɗin gurin zip. Na riga na nuna muku yadda ake, za ku ɗan shiga ne daga wurin under bust haka zai ɗan shiga haka sai ya fita. To yanzu sai mu amfani da almakashi mu yanka.
Yawwa, to yanzu kamar yadda kuke kallo, na gama yanka gaban, ina tsaga wurin ta bayan wurin zip kenan. To sai ka ɗauka na saman, sai ka ajiye na bayan. Bayan ka ɗauka na saman ka ajiye na bayan, sai ka shimfiɗa shi a kan sauran yadin, amma za ka mayar da sama ya koma ƙasa kamar yadda kuke kallo kenan na yi haka. Yawwa, in ka shimfiɗa shi haka ka daidaita shi, to yanzu ne za mu zo mu fitar da breast cut ɗin a na gefen. Sai ka ƙara jan layin wurin breast cut da layin under bust. To kun ga yadda na yi nan ko da na shimfiɗa shi. Yawwa, to kamar yadda kuke gani haka wurin under bust, to ka ɗaga nan ka ja layi straight line haka. To a layin breast cut, a layin wurin breast cut, daga wannan layin ya fita zuwa ya fita 2 inches za ku auna. Ta nan kuma ta ciki ne za ku auna inci 2, a can ta waje, nan kuma ta ciki. Kuna kallo? To sai ka yanzun nan za mu zana shape ɗin daga layin breast cut zuwa sama inci 3, daga layin breast cut zuwa ƙasa inci 3. Kun san wannan. Yanzu sai ku zana shape ɗin. Wannan inci 2n da ya shiga ciki sai ku janyo shi haka. To kun ga wannan, kusan za ku ga kamar idan za mu yi yankan shoulder dart. Tun da wannan princess cut ne za mu yi, ba shoulder dart ba. Na dai yi shi ne haka kamar ina ganin kamar zai fi muku sauƙin fahimta. Yanzu za mu zo mu mayar da shi na yankan princess cut. Tun da gaban mun yi mai yanka ne irin na princess cut, to shi ma nan za mu mai yanka irin na princess cut. Amma kamun nan za mu zo mu yanka, mu bi wancan shape ɗin nashi na wurin da muka shimfiɗa, mu yanko shi har ya kai zuwa under bust ɗin. Sai kafin sai mu je mu gyara can wurin breast cut ɗin ya koma na asalin yankan princess cut. To bayan mun yanka zuwa under bust kenan, sai ka daidaita shi haka. Idan ka zo ta wurin saman da ba mu wannan ba kenan, ba mu yanka ba, sai ka bar shi a yanda yake haka, ka bar shi a yanda yake haka. Ka lura, sai ka yi marking ɗin wurin under bust, sai ku yi marking ɗin wurin under bust. Kun gani nan za mu iya mu yanka, mu fara yanka wannan asalin yanda yake kamun sai mu zo mu mayar da shi yanda ya kamata, tunda yankan shi shi a hammata ne ba a shoulder ba. To yanzu kun ga wannan na riga na gama yanke shi a yanda yake. To dole ne yanzun nan zan mayar da shi yankan princess cut. To yanzu zan yi maki daidai wurin da ya tsaya. Yawwa, kun ga nan shine wurin da ya tsaya a san wurin princess cut ɗin kenan. Sai ka yi marking ma wurin, kuna kallo? To sai kawai sai in yi amfani da chalk, sai kawai in kwanto shi. Kun ga yankan ya koma yankan hammata kenan, yankan princess cut kenan, ba shoulder dart ba. Sai kawai sai ka yanka. Yawwa, to yanzu kawai sai ka daidaita bayan ka mai da wancan gefen yankan princess cut. Yanzu za mu auna armhole ɗinmu da measurement ɗin bust da under bust. Armhole ɗin tsayinta wannan zan sa mata 8.5 ne.
Sai in janyo shi haka. Ko kuma in ƙara 3 inches gaba ɗaya a wurin under bust ɗin kenan. Sai in zo in yi connecting wurin bust da wurin waist. To yanzu kawai sai ka buɗe shape ɗin shi kamar yadda kuka ga na yi haka. To kawai sai ka bi da almakashi ka yanka zanen da kai. Yawwa, to yanzu kamar yadda kuke gani na gama fitarwa. Wannan shine ake kira six pieces A-line mai yankan princess cut. Abin da ya rage yanzu kawai za mu cire wurin breast cut ne a na bayan. So za ka iya farawa wurin haɗawa ko ta sama ko ta ƙasa, duk zai kai maka. Duk zai kai maka ko ka fara ta sama ko ka fara ta ƙasa. To yanzu zan nuna muku yadda za ku yanka wani hannu. Za ku yanka hannun riga. To sai ku ɗauko sauran yadin ku ninka shi haka kamar yadda nake ninkawa. Kun ga wannan ninki biyu ne na ninka shi. To sai ku ƙara ninkawa, ƙara ninka shi haka. Yawwa. Yawwa, tsayin hannun 18 ne. To amma hannun irin wanda a ƙarshen hannun ne, bakin hannun ana sa mai irin bakin lace ɗin nan a ƙarshen shi, yana da tsago ta sama. Za ku ga ana tsaga shi. To yanzu zan auna 16 ne, tunda tsayin wannan ɗin a tsayin hannun gaba ɗaya 18 ne, zan auna 16 a nan, tunda tsawon lace ɗin zai iya kaiwa 3. To na auna 16, na ja layi haka, sai daga wurin shoulder kenan a jikin hannun sai ka auna 4 haka ya yo ƙasa. Shi ma zan yi marking, sai in sa rula na da chalk in zana. To sai daga saman dai wurin shoulder zuwa ya sauko inci 8, a nan ne za ka auna Faɗin hannun, yauwa, nan layi na biyun. To faɗin hannun zan auna shi 15 ne. Idan an raba biyu zai zama 7 and half. To zan auna 7 and half in yi shaida, sannan sai in ƙara allowance na 1 and half inches haka kamar yadda kuke kallo. To sai in ja shi haka kawai, sai in zana shape ɗin gurin hannun kamar yadda kuke gani. Wannan abin da ya sa muka sa daga can sama zuwa ƙasa 4, saboda shi ba shi da tattara. A kafaɗan ba za mu yi tattara ba, inda da kwai tattara za mu iya sa shi 6 ne. Yauwa, to sai kawai ku yi amfani da almakashi sai ku yanka according to zanen da kuka yi. Yauwa, kamar yadda kuke gani shape ɗin hannun kenan, irin wanda ake yankawa yanka saman shi. To daga nan wurin armhole kenan za ku iya auna 3, sai kawai sauran duk ku buɗe shi haka. Za a yi lining ɗin wurin, gurin shi a buɗe yake. Zan nuna muku irin hoton hannun bayan na gama. Za ka iya ma ba shi ɗan shape haka kamar yadda kuka ga wannan shape ɗin. Ya ɗan shigo haka sai ya ɗan buɗe kamar yadda shape ɗin ƙasan yake, zai fi kyau haka. Yauwa, to kamar yadda kuke gani saman lining ɗin shi za mu yi, full lining ɗin shi za mu yi, nan ƙasan kuma sai mu sa mai lace. Zan nuna muku hoton shi idan na gama. Yanzu na gode. Ku yi subscribe.